Ya dama ka san yana daga cikin sharaɗi da alkawari da jagoran mu ya ta faɗa cewar wannan sanduna da aka ba su kokara ce. So wataƙila ƙarshen ne ya zo kamar yadda ka faɗa, inda bai zo ba ba za a kirawo abin gaban majalisa ba.
To, shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano kenan. Haka zalika wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Dala, Honorable Hussaini Lawan, a daidai lokacin da yake yi wa BBC Hausa ƙarin haske dangane da yadda suka yi wa wannan doka kiranye domin su yi mata garan bawul. Wanda kuma kafin mai nisa, ga yadda zaman nasu ya kasance, wanda ya yi ƙarin haske cikin yaren Ingilishi da kuma harshen Hausa, wanda ɗan majalisar da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya goyi bayan wannan ƙuduri kafin daga bisani sauran 'yan majalisar su amince da wannan ƙuduri.
The Right Honorable Speaker, sir, my colleagues, distinguished honorable members, my name is Lawan Hussein Chede Angurasa, Majority Leader of this House, sir. I hereby rise to seek the permission of this great House to allow me call the Kano State Emirate Council Law of 2019 along with the Kano Emirate Council Law Amendment of 2023 for an amendment. Mai girma shugaban majalisa, ina neman izinin wannan gida da ya ba da dama a kirawo dokar masarautun jihar Kano wadda aka yi ta 2019 da kuma gyaran dokar wannan masarauta wadda aka yi ta shekara 2023 zuwa wannan gida don yin gyare-gyare. Ina neman goyon bayan gida.
Honorable Dawakin Kudu.
Right Honorable Speaker, Clerk and the Personal Staff, all members. My name is Sharifu Rabi, member representing Dawakin Kudu Constituency. Mr. Speaker, I stand to second the motion moved by the Majority Leader.
Gida ya amince? Leader, call for adjournment.
To, bayan bugawa ƙudurin guduma da kakakin majalisar dokokin jihar Kano, wato Right Honorable Ismaila Falgore, ya yi, sai shi Lawal Hussaini ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da dalilin su na kiran wannan doka, wanda ya ce dama tuni jagoran su ya riga ya faɗa na cewar waɗancan sanduna da aka ba wa sarakuna guda huɗu kamar fa kokara aka ba su, ba wai sandar sarauta ba. Amma dai ga Lawal Hussaini da bakinsa.
Yau kurun abin da muka yi, mun buƙaci a kawo dokar gaban majalisa don yi mata gyare-gyare. Kuma in Allah da mun zo karatu na biyu shine za mu yi fashin baki cikakken jawabin abin da dokar ta kunsa da yadda muke son a gyara ta ta kasance, shikenan.
Amma ku takamaimai me kuke so ko ya kuke so a gyaran ya kasance?
A'a, ba na son yi rigataran gwada. Ka saurara, gobe ko jibi za mu yi karatu na biyu wannan doka, sai ka zo sai ka ji cikakke. Watakila in kana zaura majalisar dokoki ma ba sai ka neme ni ba, sai ka ji da kunnen ka.
Wannan wa ya kawo ƙarshen batu da ake ta yi da ya na cewa lalle lalle sai kun waiwai wannan batu na masarautu ta tabbata kenan?
Ayo, ai dama ka san yana daga cikin sharaɗi da alkawari da jagoran mu ya ta faɗa cewar wannan sanduna da aka ba su kokara ce. So watakila ƙarshen ne ya zo kamar yadda ka faɗa, inda bai zo ba ba za a kirawo abin gaban majalisa ba.
To, sai dai a zantawar tashar ta GTR Hausa da wani masanin tarihi, wato Malam Ibrahim Dawakin Tofa, ya ce fa bayan tiya akwai wata caca.
To, abin da nake ta jan hankalin masu mulki da masu sarauta shine kada ka mai da faɗan fasala faɗa zama official, ba daidai bane, kuskure ne. Da haka bai kamata a ce an yi doka saboda rigimar mutane guda biyu ba. Da a lokacin gwamnan Kano yana da mashawarta, abin da ya kamata sai a cire sarkin Kano, shikenan, ba a ta rigima. Amma tunda ya isa yayi a wannan lokacin, amma ka ce a'a sai ka je kayo doka za ta hargitsa abubuwa, ta haɗa gaba, ta haɗa rashin zaman lafiya, ba abin da ba ta haɗa ba. Uwa ɗaya uba ɗaya an daina magana, wa da ƙane, wanda da ba tura ko ba zaman tura da mutanen da su mutu Allah ne kaɗai sani, ba san iyakacin kashe-kashen da za a yi ba. Sun kasa gane su ne head a lokacin. Shi gwamna ya kasa gane shi ne shugaban jama'a mai instrument na gwamnati na power a hannunsa, sai ya amfani da instrument ɗin gwamnati bayan a rantsuwarsa me yace ba zai yi ba. Abin da ya rantsi a kansa na Qur'ani da constitution din, sai aka ɗora bigiran ba akan wannan ba.
Wannan doka, ko in ce an riga an gabatar da wannan ƙuduri, a ƙarshe me hakan zai haifar?
Ba abin da zai harka sai alkhairi, domin yanzu a Kano ba wanda zai mutu dan wani, domin da za a yi rigima lokacin da aka ce sarkin Kano Muhammadu Sanusi, sai a cire, sai a yi rigima. To an yi ko ka an kashe kaza da ba yanzu Kano ba wanda zai rigima dan wani ya mutu.
Amma hakan ba zai shafi martaba da kuma kimar masarautar ba?
To wancan da aka yi a baya ya shafi masarautar Kano kimata? Ai Kano ikon Allah ce, Kano sai dai ba abin da ya shafi Kano. A hawan da ake mai ga yaro, a fito da mutane suke mai ga yaro.
To, kamar da yadda kuka ji, abin jira a gani shine yadda za ta kaya a gobe ko jibi dangane da karatu na biyu da majalisar dokokin jihar Kano za ta yi akan wannan doka, wadda karatu akan dokar shine zai haska yadda garan bawul ɗin zai kasance, domin kuwa tuni al'umma suka fara sharhi, ko in ce suka fara hasashe Na cewar shin soke masarautun za su yi guda huɗu su mai da ita guda ɗaya kamar yadda take a baya, ko kuma canza sarkin za a yi kamar yadda ɓangarori da dama suka yi ta kiraye-kiraye a baya na cewar a sauke shi sarki na yanzu, wato Malam Aminu Ado Bayero, a dawo da Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wadda wancan garan bawul da tsohuwar gwamnatin Ganduje ta yi ya bi ta kan rawan nasa kenan a wancan lokaci na baya. To, lokaci dai shine alƙali. Bashir Ahmad Gasau daga nan tashar ta GTR Hausa.